Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Adolf Wabara ya karɓi ragamar shugabancin jam'iyyar. Ita kuwa jam'iyyar APC ta don sayarwa da miƙa fim ɗin tsayawa takara sakamakon yawan masu sha'awar tsayawa takara. A Myanmar kuwa, jagororin juyin sun mayar da tsohuwar shugaban ƙasar Aung San Suu Kyi zuwa gida domin a ci gaba da tsare ta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Ya sake kasancewa a labaran barka da asuba na yau Juma'a 13 ga watan Zulƙadar shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan shekarar 2026 miladiya. Ga labaran tare da ni, Haruna Ahmad Bultuwa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tsare-tsarenta, inda ta sake tabbatar da Sanata David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa tare da sauran manyan mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa. Bincike a shafukan INEC a daren jiya Alhamis ya tabbatar da jerin shugabannin jam'iyyar, ciki har da Sanata Mark a matsayin shugaban ADC na ƙasa da tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Sauran sun haɗa da Dr. Mani Ahmad a matsayin ma'aji, Aqibu Dalhatu a matsayin sakataren kuɗi da wani farfesa a matsayin lauyan jam'iyyar na ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce gwagwarmayar 'yan adawa a Najeriya bata ƙare ba duk da hukuncin kotun ƙoli da ya tabbatar da hukuncin ADC. Da yake mayar da martani jin kaɗan bayan hukuncin kotun ƙoli, Atiku ya gargaɗi magoya baya da su guji saka mai cewa har yanzu akwai sauran aiki domin ceto ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Atiku Abubakar ya bayyana hukuncin a matsayin wani babban ci gaba, amma ya jaddada cewa bai kamata a ɗauke shi a matsayin nasara ta ƙarshe ba. Shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC a zaɓen shekarar 2023, Dumebi Kachikwu, ya yi maraba da matakin kotun ƙoli ta umarci ɓangarori da ke rikicin shugabanci su koma babbar kotun tarayya domin ci gaba da shari'ar. A wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis, Kachikwu ya ce hukuncin ya nuna muhimmancin bin doka wajen rikicin cikin jam'iyyar. Ya ƙara da cewa soke umarnin kotun ɗaukar ƙara a ci gaba da matsayin da ake ciki a baya ya buɗe hanya domin a warware muhimman batutuwa a kotun farko. A wani labarin na siyasa, kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Sanata Adolf Wabara ya karɓi ragamar shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa. Kwamitin ya umarci ma'aikata su koma aiki a sakatariyar jam'iyyar da ke Wadata Plaza a Abuja. Wabara ya ce bisa tsarin tanadin sashe na 32(5) cikin baka na kundin tsarin mulkin PDP na shekarar 2017 da aka yi kwaskwarima, kwamitin amintattu zai kira taron gaggawa na kwamitin zartarwa na ƙasa domin kafa kwamitin riƙon ƙwarya bayan hukuncin kotun ƙoli. Ya ce wannan mataki na kundin tsarin mulki ne domin samar da sulhu, daidaito a cikin jam'iyyar da kuma dawo da ƙarfinta a siyasance. Hakan na zuwa ne yayin da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana ƙarshen rikicin ɓangare a PDP bayan hukuncin kotun ƙoli da ya watsi da taron jam'iyyar na ƙasa da aka yi a birnin Badin. Da yake jawabi a gidansa da ke Abuja, Wike ya ce hukuncin ya kawo ƙarshen takaddama da ake yi baki ɗaya. Ya kuma jaddada cewa taron da ya sake zaɓen Abdulrahman Muhammad da sauran mambobin kwamitin gudanarwa yana nan daren kuma sahihi ne. Jam'iyyar APC ta ƙara wa'adin sayarwa da mika takardun nuna sha'awa da fam ɗin tsayawa takara gabanin zaɓen fidda gwani a jam'iyyar. Tun da farko jam'iyyar ta tsara cewa sayar da fam ɗin zai gudana daga ranar 25 ga watan Afrilu zuwa 2 ga watan Mayu, yayin da aka sanya ranar 4 ga watan Mayu a matsayin wa'adin mika cikakkun fam da takardun da ake buƙata. Sai dai da yake magana da manema labarai bayan taron kwamitin gudanarwa na ƙasa a jiya Alhamis, mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Durunsemi Meseko ya ce yanzu za a fara rufe sayar da fam ɗin tsakar dare na ranar 4 ga watan Mayun shekarar nan ta 2026. Haka kuma an ƙara wa'adin mika cikakkun fam da takardu zuwa daren 5 ga watan Mayu. Maseko ya bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne saboda hutun ranar ma'aikata ta duniya da za a yi a faɗin ƙasar nan a yau Juma'a, da kuma yadda 'yan takarar dama suka ƙara nuna sha'awarsu ta shiga zaɓe. A jihar Gombe kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar ta karyata rahotannin da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa an kona gidan Malam Nafi Bala, tana mai bayyana su a matsayin ƙarya.
A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Buhari Abdullahi ya fitar, ya ce ba a samu irin wannan labari ba a ko'ina a cikin jihar. A wani sako da ya karaɗe shafukan sada zumunta na X, ya yi zargin cewa wasu fusatattun matasa sun ƙone gidan Bala, wanda aka ce shine ke kirarin shugabancin jam'iyyar ADC na ƙasa. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Umar Ahmad Tuso ya buƙaci jama'a su watsi da wannan ƙarya tare da kwantar da hankulan jama'a. Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da kwangilolin manyan ayyuka uku na layin dogo waɗanda za a aiwatar a Legas, Kano da kuma Kaduna domin bunƙasa ababen more rayuwa da tattalin arziki. Ministan kuɗi Taiwo Oyedele ne ya bayyana haka yayin da yake yi wa manema labarai na fadar shugaban ƙasa bayani bayan taron majalisar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Oyedele ya ce an tsara ayyukan ne domin ƙara yawan aiki, inganta zirga-zirgar birane da kuma ɗaga matsayin rayuwar al'umma. Ayyukan da aka amince da su sun hada da kashin farko na babban layin dogo a Lagos, aikin layin dogo na Kano da kuma layin dogo na cikin birane a Kaduna. Jihar Kano na ci gaba da kasancewa jiha da kaɗai ce a Najeriya bata amince da aiwatar da dokar hana cin zarafi ga mutane ba, shekaru 10 bayan tabbatar da dokar a matakin ƙasa. Shugaban reshen Kano ta ƙungiyar lauyoyin mata ta duniya FIDA, Salma Ahmad Danbaffa, ita ce ta bayyana haka yayin wani taron ƙarawa juna sani ga lauyoyi mata da ƙungiyoyi masu zaman kansu wadda ƙungiyar Amnesty International Najeriya ta shirya a Kano, inda ta ce jihohi 35 sun riga sun amince da dokar. Ta buƙaci mahukunta a jihar Kano da su gaggauta amince da dokar domin ƙarfafa kariyar doka ga waɗanda ake ci gaba ga waɗanda ake ciwa zarafi tare da daidaita jihar da sauran matakai na ƙasa.
Asarori ma take kawo ba tarnaki. Jihar Kano kaɗai ta rage a Najeriya kaf jihohi 36 har da Abuja ba ta sa mata hannu ba. Shekara 10 kenan muka ɗiba da yin aiki a kanta. An tsefe ta, mun zaɓaɓɓo inda muka ga shi ya fi karkatowa a Kano inda za a amfani da shi. To yanzu dai a ƙarshen ƙarshe azumin bara, shekara guda kenan da muka kai ta majalisa, muka ba mataimakin sifika a hannunsa kwafin. To amma har yau bata zo teburin majalisa ba. Duk wanda zai ji wannan zancen da wanda yake da ruwa da tsaki ya taya mu da cewa ranar da duk za mu je ga majalisa, daga ranar ma a ce an karɓe ta. Kuma a shirye muke mu je gurin manyan malamanmu kamar shura da shugaban limaman jihar Kano a ƙara yin bayanin nan, duk da shi shugaban limaman jihar Kano ya san da abin kuma yana goyon bayan abin.
A nata ɓangaren, manajan shirye-shirye ta Amnesty International ta ce taron na ƙara wa juna sani ya mayar da hankali kan ƙarfafa yadda ake ɗaukar matakan doka kan cin zarafin jinsi, inda ya haɗa da lauyoyi da ƙungiyoyin fararen hula domin inganta tallafi ga waɗanda abin ya shafa ta hanyar tsarin da ake baiwa waɗanda suka tsira fifiko.
So muna so su lawyer din su yi ƙoƙari, matan da kuma yadda suke aikin su. Wasu lokaci in baka da rahoto ko kuma baka da abin da ake kira law evidence, wato hujja, ba za ka iya gane yadda za ka ba da shi a ma alkali a kotu ba. In kuma alkali bai gane kan abin ba, ba abin da zai faru. Wato abin yana ba mu damuwa. Ka gan ko da kana wani kasa ne, kasan nan da kake kana ga cewa yara ba su samun kwanciyar hankali, akwai damuwa. Kuma ya kamata Najeriya mu yadda abin ya zama mana wato abu na fari da ya kamata mu dinga zama mu yi magana kai da kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa abin ya daina.
Karfe 6:09 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5:09 kenan agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake saurara daga nan Arewa Rediyo akan mita 93.1. Yanzu haka za ku iya kasancewa kai tsaye da mu a shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo mita 93.1.
Gogewar Alhaji Usman Bala, tsohon PPS, ta sa shi samun nasarorin riƙe madafun iko daban-daban. Hakan ne ma ta sa matashi Bashir Adamu Adakawa ke isar da saƙon al'ummar Kano ta Tsakiya na fatan koko ya koma masaki a shekarar 2027. Al'ummar Kano ta Tsakiya suka sa shi ya nemi takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar APC. Idan ya samu tikitin takarar sanatan Kano ta Tsakiya, shi kenan nasarar gwamnatin Abba da shugaban kasa Bola Tinubu ta tabbata da yardar Allah. Wannan sako ne daga Bashir Adamu Adakawa.
Ilimi Abba kai ka ɗau tuta.
Hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano bisa shugabancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad yana sanar da ɗalibai, iyayen yara, hukumar za ta fara sai da katin neman shiga makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano, wato Scratch card. Za a fara sai da katin a ranar Juma'a 10 ga wannan wata da muke ciki, za a rufe a ranar Alhamis 30 ga wannan wata da muke ciki. Za a gudanar da jarabawa ta farko ta ƙaramar sakandare a ranar 16 ga watan Mayu, sai kuma jarabawa ta biyu ta babbar sakandare a ranar 23 ga watan Mayu. Akwai littafi na tambayoyi da amsoshinsu na kimanin shekaru 10. Don haka sai ku garzaya domin ku samu naku a hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano, daura da sabuwar ƙofa. Sanarwa daga shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
To yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. An mayar da tsohuwar shugaban ƙasar Myanmar da ake tsare da ita, Aung San Suu Kyi, zuwa gida domin a ci gaba da tsare ta a can. Suu Kyi mai shekaru 80, wadda ta lashe lambar yabo ta Nobel, ta kasance a tsare tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatinsa a juyin mulki da suka yi a shekarar 2021. Ana zargin cewa an riƙe ta ne a gidan yari na soja da ke babban birnin ƙasar. Kafofin yaɗa labarai sun rawaito cewa sanarwa da shugaban sojin Myanmar Min Aung Hlaing ya fitar a jiya Alhamis, inda ya ce ya sauya sauran hukunci da aka yanke mata zuwa ta ci gaba da zama a wani wurin zama da aka ware mata a matsayin gidan yari. Kafofin gwamnati sun kuma nuna hoton Suu Kyi zaune tare da wasu jami'an soja sanye da uniform. Sai dai ɗan Takim Aris ya nuna shakku kan wannan mataki, yana mai cewa ba shi da tabbaci ko tana raye, musamman ganin cewa hoton da ake nunawa ya bayyana cewa an ɗauke shi ne a shekarar 2022.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Matatar mai ta Dangote ta amince tare da dawo da wasu injiniyoyi da aka sauya musu wurin aiki a baya, inda ta bayyana haka a matsayin afuwa bisa wasu sharaɗa. Wata sanarwa ta nuna cewa matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin daidaita ladabtarwa da kuma ci gaba da ayyuka a matatar mafi girma a nahiyar Afirka. Tun a watan Oktoba shekarar 2025 ne aka sallami wasu injiniyoyi su 800 kafin daga baya a tura su wasu sassan kamfanin saboda tangardar aiki. A yanzu kamfanin ya ce baya bita da kuma roƙon masu ruwa da tsaki, an dawo da su bakin aiki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Shugaban hukumar ƙwallon kafa ta duniya Gianni Infantino ya sake jaddada cewa ƙasar Iran za ta buga wasanninta na gasar cin kofin duniya a Amurka kamar yadda aka tsara. Infantino ya bayyana haka ne yayin taron masu ruwa tsaki na ƙwallon kafa da aka gudanar a birnin Baku. Tun da farko, shiga gasar ta Iran a kofin duniya na bana da za a gudanar a ƙasashen Kanada da Mexico da Amurka ta kasance cikin shakku sakamakon rikici da ya barke a Gabas Tsakiya a watan Fabrairu bayan hare-hare da Amurka da Isra'ila suka kai. Masu sauraro, ƙarshen labaran Barka da Asuba na wannan rana, amma ga bitar muhimmansu. Tun da farko kun ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sake tabbatar da Sanata David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa. Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Adams Wabara ya karɓi ragamar shugabancin jam'iyyar. Jam'iyyar APC ta tsawaita wa'adin sayarwa da mika fam ɗin tsayawa takara. A ƙetare kuwa, jagororin juyin mulki a Myanmar sun mayar da tsohuwar shugaban ƙasar zuwa gida domin a ci gaba da tsare ta. Komin kaifin reza ba ta iya yanka bishiya. Duk kaifin reza baya iya yanka bishiya shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan Arewa Rediyo da kuma Sandra Kaura wacce ta tsara labaran, Muhammad Fadil Salihu shine sadan da kuni ne Haruna Ahmad Bultuwa ke cewa bisalam.
Salamu alaikum.
Al'ummar jihar Kano da kewaye, barkanku da warhaka, barkanku da sauraron mu a daidai wannan lokaci.